Da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku zafafan littattafanmu na Hausa masu faɗakarwa, ilmantarwa tare da nishaɗantarwa. Tare da ni Aisha Abdurrahim Muhammad. Idan masu sauraron mu basu manta ba, a cikin littafinmu na Kundin Ƙaddara Ta na Safiya Abdullahi Hukuma, mun tsaya inda su Jamila da Fadima suka zo sa suka cire takalminsu sannan suka bi bayanta. To za mu ɗora. Zama ta kan kujerar ta mai da ƙafarta yadda take. Suna shirin zama saman kujerar da sauri ta ce, "A'a, da Allah ku zauna a ƙasa. Ai kafet ne. Idan kuma ba ku iyawa ku tafi can ga nata kujerun can ku zauna a kai." Tsabar ƙin da suka yi wa Sumayyan suka gwammaci zama a ƙasa. Suka gaida ta, ta amsa da ƙyar. Ko kusa ba su dubi Sumayya da ke guga ba. Haka su ma ko ƙurar da ta kwaso su bata kalla ba. "Dama yaya ce ta aiko mu gun yaya Muntari," in ji Fadima. Wani kallo ta watsa musu, bacci yake. Ku faɗi saƙon sai na gaya masa idan ya tashi. Shiru suka ɗanyi sannan suka dubi juna alamar ba su son faɗa. Hakan ya sa ta dube su kai tsaye, sai ku tashi ku koma da saƙonku, ko kuma wadda ta aiko kun ta zo da kanta. Yaya ya hana su? Suka faɗa tare cikin mamaki. I, ita ɗin mana, to me? Kun ga, ku tashi ku bani guri da Allah. Mutane sai shegen bimbinin tsiya haba. Ta faɗa tana jan tsaki tare da mai da kanta gun TV. Zuciya ce ta zo wa Jamila wuya. Bayan sun miƙe sai ta kasa shiru. Ke ma halin fa'izan gare ki? Lallai akwai butula a duniya da yawa. To wallahi bari ki ji. Baki isa ki shiga tsakaninmu da ɗan uwanmu ba wallahi. Kallon banza ta yi mata, sannan ta saki murmushi tana kaɗa ƙafa. A'a, yaro man kaza, ƙuruciya dangin hauka. Ke za a gaya wannan ai mahau. Idan kika sake bakinki ya ƙarasa wallahi sai na tashi na tsitsinka maki mari, na kuma tattaka ki na ga wanda ya tsaya miki. Ganin yadda ta yunƙuro kamar za ta sanya musu dukan, ya sanya Fadima ta janye ta. Suka fice. Jamilan na cicciga baki tana cewa, ai umman za ta zo, na ga uban da ya isa ya hana ta ganin ɗan uwanta. Mata duka sai shegen butulci, duk wanda ka yi wa rana sai ta yi maka dare. Ita kan Sumayya na gefe, cikanku bata ce ba, balle ta ɗago ta dubi abin da ke faruwa. Tana jin Zainab ɗin na ci gaba da bambaminta mai kama da jirwaye da kamar wanka. Ni wallahi babu wata 'yar miji da za ta shiga rayuwata, tunda ba ita ke aure na ba. Idan da can an saba muku, to ni wallahi ba zan lamunci a dinga tatse min miji ba. Ita dai ko kallo bata ishe ta ba. Cikin hakan Muktar ya fito sanye da doguwar rigar jallabiya. Ke da wa haka ina ɗaki ina jiyo ki? Ni da dangin kamana. Haka ake yi? Ba su da aiki sai zuwa roƙo tsakani da Allah? Zancen sai ya baiwa Sumayya mamaki. Iko sai Allah. Ke kuɗin nan ba naki ba ne, kuma wanda suka roƙa ɗin ai ɗan uwansu ne ko? Tsaki ya ja yana zama kan ɗaya daga cikin kujerun. Kuɗi take so za ta biya kuɗin makarantar yara. Na kuma gaya mata ta yi haƙuri, ribar hannuna na baki za ki fara sai da mayafai. Kasuwa kuma yanzu sai a hankali ba kamar da ba, amma ta ƙi yarda. Gwara da suka tafi ɗin, don ko sun same ni babu abin da zan iya bayarwa. A to ni dai na kora musu jawabi. Ta faɗa tana tafa hannuwa. Sama min ruwan zafi do Allah, ya faɗa yana kishingiɗa. Gaskiya mun tare na fara gajiya. Aikin gidan nan fa akwai wuya. Kawai ka sama min mai aiki. Ta faɗa a shagwaɓe. Murmushi ya ɗan yi sannan ya ce, kada ki damu. Kafin a kama azumi za a samar miki, ki ba da cigiya. Fari ta yi da ido cikin salo. Kai diya na ko gode. Bari na kawo maka. Miƙewa ta yi tana wani rangwaɗa tare da sakin wani ɗan ƙaramin fito na jin daɗi. A duniya ba ta da burin wulaƙanta Sumayya, tunda ita ta ƙi samuwa, to ko ta hanyar Muktar ɗin kawai ya ishe ta, tunda tana cimma burin musguna mata. A hankali idanunsa ya sauka kanta, tana gefe ɗaya tana guga abinta. Sai ka rantse ba ta cikin falon ko bata san me ke faruwa ba. Sai dai can ƙasan zuciyarta ita kaɗai ta san me ke nukurkusar zuciyarta, domin Muktar ɗin ya canza gaba ɗaya.
Siffar ce kaɗai tasa. Rabon da ta sanya shi idanunsa kwanaki 3 kenan. Idan ya so yana iya ɗaukar kwananta ma ya kai wa Zainab ɗin. Sai dai cikanka ba ta taɓa ce masa ba. Ɗago idanuwa kawai ta sanya musu. A nutse yake nazarinta, wani abu na fuskarsa. Sosai ya ga ta faɗa ta sake haske. Ƙirjinta ya sake cika sosai, sai hancinta da ya sake fitowa saboda rama. Riga mai dogon hannu da siket ne a jikinta na wani yadi mai roba. Kanta na kame da ribon don ta jima rabonta da kitso. Sumayya, ya furta a hankali ba tare da ya san kalmar ta fito ba. Sarai ta bi shi, amma sai ta yi zaton gizo kunnenta yake mata, saboda haka ta yi banza da shi. Sumayya, ba za ki kula ni ba? Ya kuma faɗa a tausashe. Sosai muryar ta bige ta, murya ce irin wadda yake mata amfani da ita a zamanin baya. Hakan ya sanya ta gaza daurewa, sai ta ɗaga idanun da suka ciko dab da ƙwalla ta aza su kansa. Kallon kallo suka fara yi, kowa zuciyarsa da gangar jikinsa na shirin motsa masa soyayyar ɗan uwansa da suke tunanin sun yi bankwana da ita. Muryar Zainab da ke takowa daga kicin ta raba tsakaninsu. Sai ta gaza ci gaba da gugar, ta zara soket ɗin, ta tattara kayanta ta wuce ɗakinta. Kan gado ta faɗa ta saki wani marayan kuka. Zuciyarta da jikinta na azabtuwa da ƙaunar Muktar da kewarsa. Da izzarta da ɓacin rai ta duro gidan tun ƙarfe 9 na safe. Sai dai ga mamakinta tana ƙarasowa cikin falon ta ƙwalla sunan Zainab ɗin, wadda ta fito cikin kayan bacci. Sai ta nemi duk wani bala'i da ta tanada ta rasa. Hasali ma sai ta fara gaida Zainab ɗin. Shekeke ta ce da ita, lafiya? Me kika zo yi wa mutane a gida tun farar safiyan nan? Ko farkawa masu gidan ba su yi ba. Haba, ko hutawa ai na yi ko Zainabu Abu? Hutu kika zo yi gidan da ba naki ba? Ta faɗa tana rungume da hannunta a ƙirji. A to, daga jiya na aiko yara za su karɓi kuɗin makarantarsu ne, sai kuma ba su samu ganin kawun nasu ba. Shine ni na biyo sahu, saboda ko da yaushe za a iya korarsu daga makaranta. Gyara tsayuwarta ta yi. Au, ba su gaya miki rashin mutuncin da rashin tarbiyyar da suka zo suka yi min ba? Duk da cewa ta san komai, amma sai ta samu kanta da gaza nunawa. Su su Fadima? I, su ɗin fa. Don haka ina mai sanar miki cewa sun jaza miki, ba za ki samu damar ganin Muktar ba. Bacci yake, ko ma ba haka ba wallahi ba za ki gan shi ba. Ki tashi sawunki alkafa ki tafi. Babu mai matsawa mijina da shegen roƙe-roƙe. Idanu yaya Hanatun ta zuba mata, tana so ta yi masifa amma ta kasa, kamar an wanke zuciyarta haka take ji. Tunda ta idar da sallah walha ta tsingire da baccin da bata san sanda ya ɗauke ta ba. Muryar Zainab ɗin ta dinga jiyowa sama-sama, wanda shi ya farkar da ita. Ba ta da niyyar fitowa, amma tilas ta fito ɗin saboda yunwar da ta tashi da ita. Zainab ɗin na tsaye kan yaya Hanatu tana zub da shika-shikan rashin mutunci. Yaya Hanatu ta yi muƙus kamar ba ita ba, sai idanu da take bin Zainab ɗin cike da mamaki, ba tare da ta iya tankawa ba. Ta Sumayyan ta fuskanci me ke faruwa, tunda na jiya ma gaban idanunta aka yi. Sosai ta jiranta ya ɓaci, a rayuwarta ta tsani wulaƙanta babba sam. A kwanakin ƙuruciyarta har kuka idan ta ga babba cikin wata iriyar rayuwa. Ko ba komai, ko bata girme ta ba, yaya Hanasun ai tsatson Muktar ce, duk lalacewarta. Ranta ta ji yana ɓaci, hakan ya sanya ta gewaye ta bayan kujerun ta buɗe ƙofar da za ta sada ta da falon Muktar zuwa ɗakin baccinsa. Kai tsaye ta shige, wanda hakan shi ya ja hankalin Zainab. Da sauri ta fara kiranta da niyyar tsaida ta, sai dai ko ƙurar da ta kwaso bata kalle ta ba bare ita. Hakan ya sanya ta rufa mata baya. Tana shiga falon ta ɓame ƙofar daidai lokacin da Zainab ɗin ke ƙoƙarin sanya ƙafarta a falon. Tana iya jiyo hayaniyarta akan ta buɗe ƙofar kada ta tasan mata miji. Banza ma ta fita, saboda haka ta nufi ɗakin gadon. Kan bedside drawer idanunta ya fara sauka sanda take ƙoƙarin isa ga Muktar ɗin, wanda ke daga can saman gado yana bacci. Garwashi ne tare da wani ƙullin tsumma a kai. A hankali ta taka zuwa inda kayan suke. Idanu ta zuba musu tana nazarin su. Babu alamun turaren wutar za ta sanya don bata gan shi ba. Hakan nan ta ji bata aminta da ƙullin ba, musamman da ta ga launin wani irin tarkace da ke ciki. Sai ta kunce ƙullin, bakinta ɗauke da addu'o'i, ta tura ban ɗakin Muktar ɗin ta shiga.
Cikin masai ta zazzage dukkan maganin ta yi flushing ɗinsa. A hankali ta soma ambaton sunansa, hannayenta harɗe a ƙirji, fuskarta a ɗinke tsaf. Idanunsa ya soma warewa kanta kafin ya gama buɗe su baki ɗaya cike da mamaki. Ya manta rabonsa da ya ganta cikin ɗakin. Zai ambaci sunanta ta tsora yatsanta kan leɓenta, sannan kai tsaye ta ce, "Tashi." Ba musu ya yaya bargon ya tashi, sai ta taka zuwa gefensa ta zauna. Idanunta sosai cikin nashi ta soma magana, muryarta can ƙasa. "Wace ce yaya Yohanasa a gunka?" Cikin rashin fahimta yake dubanta, sai kuma ya buɗe bakinsa a hankali. "Yayata ce." "Zainab kuma fa?" Haɗa rai yayi yana jin ƙin wani abu da zai taɓa martabarta cikin ransa. "Matata ce." "Cikin suwa za ka iya sauyawa?" Take ya ji zuciyarsa ta harzuƙo. "Kin gaban san riƙe maganarka tukun." Ita ma ta katse shi. "Ka tashi ka wuce ka je, tana son ganin ka yanzun nan." Ta faɗa kan tsaye cikin bashi umarni, tare da miƙewa abinta tana shirin ficewa. Binta yayi da ido cike da mamakin yadda yau ta dumfare shi kai tsaye a yau ɗin tana kuma bashi umarni. Hakan nan ya ji ya kasa musanta mata, sai ya sauko da hanzari ya zuwa takalminsa ya bi bayanta. Bakin ƙofa suka tadda Zainab, ga mai hankali kallo ɗaya za ya yi mata ya gane hankalinta a matuƙar tashe yake. Ita kaɗai ta san wahala da kuma kuɗin da ta kashe kafin samuwar maganin. A yau ake so ta yi wa Muktar ɗin ya kuma shaƙi hayaƙin sosai. Kusan sai yau ta samu wannan damar, amma ta fuskanci tana neman ɓare mata. Suna fitowa ta faɗa ɗakin don duba abin da ke wakana, ba tare da ta bi ta kan su ko yaya Yohanasu ba. Tana bayansa har suka ƙarasa inda yaya Yohanasun take. Tana kallon ikon Allah. A mutunce Sumayyan ta ce, "Yaya, ina kwana?" "Lafiya," ta amsa babu yabo ba fallasa. Tana son ganin kyawun kyautatuwar da ta mata, idan da hali ta mata godiya, amma sai ta kasa. Dama Sumayyan ba domin ita ta yi ba, ta yi ne domin girman Allah da zumunci ke da shi a wajen Ubangiji. Hakan nan ko ita ba za ta so a ce yau yaya Abubakar ya auri wadda za ta raba shi da su ba, ko ita ta haifa ya auri wadda za ta raba su ɗin. Kicin ta wuce ta soma haɗawa kanta ɗan abin da za ta iya ci. Kafin ta kammala ta fito ma falon babu kowa, da alama ta tafi. Sai ta zauna ta fara kurɓar ruwan shayinta. Kamar daga sama Zainab ɗin ta fito tana bambamin masifa kamar za ta ci baki. Mukutar na biye da ita yana son shan gabanta amma ya gaza cin mata. Ƙere ta yi akan Sumayya wadda ko mutuncin kallonta bata samu ba. "Uban wa ya sa kiki taɓa min turaren wuta na?" Sosai abin ya ɓata mamaki, har tana iya buɗe baki ta yi cigiyar kayan da ta tabbatar ba na Allah ba ne? Ƙara motsa ta sai tana huci, ta kuma maimaita tambayar tata. Ganin Zainab ɗin na ƙoƙarin kai hannunta jikinta ya sanya Sumayyan dubanta. "Kada ki soma, don fankan fankan ba ta kilishi wallahi. Kika da ke ni ba zan dubi girman ki ba, tsaf zan rama." Idanu ta zaro tana nuna ƙirjinta. "Ni zaki da ka don ubanki? To doke ni ɗin. Wai me haka ne Zainab, ba tun cikin ɗaki nake miki magana ba? Ke Sumayya, tashi ki koma ɗakin ki." Wani kallo ta watsa masa sannan ta dakata da shan tea ɗinta. "Ka yi haƙuri, amma bata isa ba wallahi, don yanzu na fito ban kuma kammala uzurina ba. Kana iya janye matarka, idan na gama na tafi ita ta fito." Ta faɗa tana ci gaba da kurɓar shayinta, duk da wata iriyar tafasa da zuciyarta ke mata. Jinta take daidai da su baki ɗayansu. Banda daraja da girmansa da take gani, babu abin da zai hana ta yayyaɓa masa baƙaƙen maganganu masu zafi. "Mu je na ce zan biya ki kuɗin ko?" Sai ta sauke ajiyar zuciya. Dama abin da ya fi damunta kenan. Don sake samun wani maganin wannan da sauƙi. "Allah ya cece ki," ta faɗa tana huci sannan ta juya ta bi Muktar ɗin. Cak shayin ya tsaya mata a wuya, ambaton sunan Allah ta dinga yi don ya kawo mata ɗauki. Tabbas sai yau ta tabbatar Muktar ɗin ba cikin hayyacinsa yake ba. Kayan karin da bata gama ci ba kenan. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Sai Allah ya kai mu wani satin za mu ɗora. A madadin ni Aisha Abdurrahim Muhammad da na gabatar muku da shirin na kuma tace ya zo gare ku tare da taimakon Lami Sumayya Murtala. Fa'ida TV.